Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 15 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Masu iya magana suka ce, duk wanda ya raina mahari to ba ya saƙa tabarma. Sakamakon abubuwan da muke gani suna zuwa suna dawowa, wanda yake a iya kiransu mugun wasa, wanda baya gyaran kowa, shine amfani da wasu mutane da ake nan ana yi ta hanyar yin farfaganda domin biyan buƙatar kai da kai. Abin da muke jayo hankalin mu duka al'umma, musamman ma al'ummomi mazamna yankunan da suka yi iyaka da Jamhuriyar Benin da kuma tarayyar Najeriya. Wannan mugun wasa da muka gani an hara shine irin yadda miyagun maganganu marasa daɗin ji suke nan suna fitowa ga bakunan mutanen da suka kira kansu a matsayin jagororin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, wanda suke yin tur da Allah wadai da kuma ƙalubalantar hukumomin waɗannan ƙasashe, Benin, tarayyar Najeriya da kuma sauran ƙasashe irin su Afirkwas, Senegal da dai sauransu, a matsayinsu na mambobin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO. Sakamakon kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a dalilin shi ake nan ake ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma makarraban shi ma'abuta demokaradiyya. Wanda abin sannu a hankali an gaina ɗaukar wani salo. Kowa ya gani yadda babban dogarin kwa da shugaban ƙasa ya hito ya yi maganganu na ɓatanci waɗanda a diplomasiyance babban kuskure ne. Bai kamata ba ko ba komi idan muna kiran kanmu Afirkawa a shi irin waɗannan maganganu suna hita bakunanmu. Akwai girman shekaru, akwai matsayi, akwai hakkin makwabtaka da dai sauransu. Duk irin yadda hulɗa ta yi tsami, akwai maganganun da bai kamata ba a ji su cikin bakunanmu, saboda masu hikima sun ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Wannan mugun wasa da aka fara ɗaukowa shine son da ake a sayo talakawa ko kuma al'ummomin mazamna waɗannan yankuna da suka yi iyaka da ƙasashen tarayyar Najeriya da Jamhuriyar Benin. Menene ake son a yi? A yi farfaganda ta hanyar nuna ma duniya cewa ai Najeriya tana cikin mawuyacin hali, hukumominta ma sun kasa, al'ummominsu suna nan suna tagayyara, suna ta ƙara lalacewa, fatara da yunwa da talauci har sun kore su sun koma cikin Jamhuriyar Nijar. To idan aka dibi wannan abu a hankalci, aka tsaya aka yi nazari gami da dogon tsinkaye, sai a gane cewa akwai wata dala ƙarƙashin ƙadago. Ana son a mai da mutane tamkar hitila, haske wasu ƙone kanki. Yanzu abubuwan da ake ganin ana yi a hukumance hatta cikin gidan radiyo da talabijin na ƙasa abu ne wanda baya aihuwar ɗa da ido. Shine sai a tara gungun jama'a a ce su yi magana, su ce su daga Najeriya suke, yunwa da fatara da talauci sun koro su, sai a gwado gwamnan jiha ko kuma wasu hukumomi sun shiga cikinsu suna ce a nan gida kuka zo duk da ƙiyayyar da ke da kwai tsakaninmu da hukumominku. Wanga abu a diplomasiyance babban kuskure ne kuma babbar tsokana ce. Marmakin a mai da hankali wajen kwantar da hankulan mutane mazamna iyakokinmu da tarayyar Najeriya da Jamhuriyar Benin, a'a, yanzu son ne ake yi mutane Wasu a jahilce, wasu cikin rashin sani, a yi amfani da su domin a jayo musu fitina irin ta babu gaira babu dalili. Saboda ko ba komi, yau mutanen da ke rayuwa kamo daga wajajen Difa, Doso, Tawa, Zandar, Maraɗi da suka yi iyaka da tarayyar Najeriya, yau kowa ya ga irin yadda suke fuskantar wahala. Wasu daga cikinsu ma sai sun kashe wajen naira 10,000 kakin su samu su shiga ko kuma su hito da wasu kayayyakin da suke so a matsayin kayayyakin kasuwanci. Da yawa daga cikin al'ummomin da ke rayuwa a waɗannan yankuna, wani in ƙur'ani ka bashi kacce ya dafa, bai san wani abu da ake kira Mali ko Burkina Faso ba, wanda yanzu da ƙarfi da yaji ake son wai a nuna ma mutane, a'a, wannan fatalwar ƙungiya da ake kira da suna AES wai tafi kusa da mutanen da suka yi iyaka da Benin da kuma tarayyar Najeriya. Saboda Allah jama'a, a hankalce, a ilmance, a kimiyyance, mutumin da ke rayuwa wajejensu Mai Mujiya ko Ɗan Isa ko Kwanne dab da Illela Amarawa, dan Allah dan Annabi, wace dangantaka, wane girman jari za yi amfani da shi domin ya yi kasuwanci, ƙarfi bai hi jiki ba, ya shiga ya hito Benin ko kuma ya shiga ya hito tarayyar Najeriya ya samu abin da za ya kore ma bakin shi kuda? Ka nuna ma wannan mutum, a'a, wannan baki da hancin yau ba wani abu bace, ba ta da wani unhani, ya koma can nesa makwalkin doki. In ma hukumomi ko gwamnatocin ƙasashe sun samu bambamcin ra'ayi tsakankaninsu, to bai kamata a sa talaka wanda bai ji bai gani ba. Muna kira ga jama'a a ci gaba da shiga masallatayya. Wannan alƙunutun nan da sallolin dare a ci gaba da yin su. Abin ya fara aikuwar ɗa da ido, saboda kullum addu'ar da muke yi, duk mai son ya cakalar da tsarin zamantakewar jama'a da ƙarfi da yaji ya raba mutane da 'yan uwansu domin ya biya buƙatar kanshi da kanshi, Allah ya tona mai asiri. Mutanen da suka yi sanadiyar tsunduma ƙasanmu cikin wanga mawuyacin hali na gaba kura baya sayaki, Allah shi mana maganinsu cikin gaugawa. Waɗanda suka yi ma Nijar godiyan maye, yau suka sa ta cikin halin da take ciki, komi ya taɓarɓare ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Allah ka hi mu sanin su, ka yi mana maganin su, mun bar su da kai. Shine abin da ya kamata mutane su mai da hankali a gare shi sosai sosai, amma ba a zo ba dan dai manufofi na siyasa ko na kwaɗayin mulki ko na neman biyan buƙatar kai. Wani ma bawan Allah bai ma san abin da aka bi, sai a ce mai ya zo ya yi tsaye, ai tele za ta ɗauka shi a yi magana da sauransu, ko kuma a bashi wani abin da bai taka kara ya karya ba, wanda baya mishi maganin kishirwa da yunwa yau da gobe da kenan tana damun shi. Wannan so da ake yi da ƙarfi da yaji, wasu waɗanda daman su sun yi kusanci da ƙasashen Burkina Faso da Mali, ku a muku sawawa dawa, a gama ku da 'yan uwanku na tarayyar Najeriya, a sa walakanci da ƙiyayya da ƙyama a tsakankaninku, ko kuma 'yan uwanku na jamhuriyar Benin. Duk ɗan Nijar kin da ya zagi Najeriya ya zagi kanshi. Duk ɗan Najeriyan da ya zagi Nijar ya zagi kanshi. Duk ɗan Benin kin da ya zagi Nijar ya zagi kanshi. Duk ɗan Nijar kin da ya zagi Benin ya zagi kanshi. Talaka wanda shi daman kullum in aka wuji kwa bisa kanshi take kwaduwa, to ya kamata mutane su yi aiki da hankalin kansu. Wani abu ne da an nesa da mu ake son a jayo mana shi da ƙarfi da yaji. Kai da ake son a yi unhani da kai tsakanin ƙarya da gaskiya, shin kakin siyasa ka mance da cewa kai musulmi ne? Kai wanda za ka zauwa ka watsa labarun ƙarya a yi unhani da kai, ka zo kai da kanka ka san ƙarya ce kake yi. Shin wanda ya sa kan nan ya iya zame maka hujja gobe kiyama gaban Allah? To babu biyayya ga wani mahaluki cikin saɓon Ubangiji. A tabbata ga hili ƙarara kansu ne kawai suke so, ba abin da ya sha musu kai dangane da halin da ƙasarmu za ta shiga. Yau duk wanda ke mai da gaba gaba sai ya sallah, ya san babu lahiya a ƙasar. Marmakin a zamana a karatun ta natsu, a diba dama a diba hauni, a ga menene ya kamace mu, me abbai kamace mu ba, sai kawai muna ta kiɗin daji gaban zaga woki. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.